أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A ci gaba da muke da bayani kan addini, mun fara magana kan rukunan musulunci, muka ce guda biyar, wanda ya zo cewa sallah da zakka da hajji da azumi da kuma wilaya ga wasiyan manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare su, wanda da yawa ruwayoyi suka zo cewa na farkon su Ali, na ƙarshen su Mahdi. Daga Ali sai Hassan ɗansa, sai Hussein ɗansa, sai Ali ɗan Hussein, sai Muhammad ɗan Ali, sai ɗansa kenan, sai Jafar ɗan Muhammad, sai Musa ɗan Jafar, sai Ali ɗan Musa, sai Muhammad ɗan Ali, sai Ali ɗan Muhammad, sai Hassan ɗan Ali, sai a Imam al-Hujja Imam Mahdi ɗan Hassan al-Askari. Wannan shine ruwayoyi da yawa suka zo akan su, kuma da yawa wasu sun yadda da su, musamman ma arifai. Dukkanin mabi ahlul sun yi imani da su, kuma da yawa arifai daga cikin ahli sunna duk sun yadda da su. Kuma na san Shehu Usman Dan Fodio a cikin littafinsa Nasihatu Ahli Zaman ya kawo wannan salsala har zuwa kan Imam Mahdi, wanda Allah ya ɓoye samuwarsa ya tsoyata ta. Za mu ga da yawa wasu, musamman ma mazhabin Wahabiya, mazhabin ahlul hadis, ba su yadda da abin da ya shafi wannan silsila ba, sai dai ba su iya kawo wata maimakonta ba. Duk wanda bai yadda da wannan silsila ba bai iya kawo wani makwafinta ba. Yawa, kuma wasu sun yi ƙoƙari sun haɗa, Bai Haƙi, Suyuti da sauran sun yi ƙoƙari sun haɗa, amma sun kasa haɗawa. Saboda haka kuma sifofin da suka kawo a cikin ruwayoyi dangane da halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, za mu ga da suka cancance su sai wa'annan bayan Allah, wanda kowannen su ya fi kowane mutum takawa da ilimi a zamaninsa. Wannan an sallama musu da wannan. Wannan ya isa ya zama shaida kawai akan cewa su ne halifofin manzon Allah, abincin Allah ya tabbata gare su baki ɗaya. Hadisai da yawa ne suka zo kan wannan cewa an gina musulunci a bisa biyar: sallah da zakka da azumi da hajji da wilaya, kuma ba abin da aka fifita irin ta wilaya. Wani hadisi na cewa shaidawa da Allah da manzansa da abin da ya zo daga wajen Ubangiji su ne asasin imani. Wannan tabbas ne. Amma abin da ya zo rassansa su ne zakka da azumi da hajji da kuma sallah da san Ahlul Bait da kin makiyinsu da san masoyinsu. Hatta da son masoyinsu ya shiga sansu, kin makiyinsu ya shiga kinsu. Shi yasa ma ake cewa nasibi shine wanda yake kin mutane don suna son Ahlul Bait, amma wanda yake kin Ahlul Bait shi kwata-kwata ma najasa ne, wato shine mafi tsananin nasibi. Kin makiyinsu shine imani, son masoyinsu shine imani. Son masoyinsu dan yana son suka so shi. Zai iya yiwa kana kin wani masoyinsu amma ba dan yana son su ba, dan yayi maka laifi. Wannan wani abu ne da ba a gane bambanci. Mutum yana iya son masoyinsu yana kin masoyinsu ba dan masoyin nan nasu ya yi musu ya so su ba, ta baki sun yi rigima ne su yi kishi akan wannan, ko ya yi masa hassada sai ya kishi akan wannan, ko ya mishi wani laifi ko ya cuce shi sai ya kishi akan wannan. Wannan wani abu ne daban, wato wannan ba sunan shi kin masoyinsu ba, wannan wani abu ne daban. Amma abin da ake nufi son masoyinsu, son masoyinsu saboda yana son shi a so su, kin makiyinsu saboda yana kin su a ƙi shi. Kin masoyinsu shine a ƙi masoyinsu saboda yana son su, wannan shine bala'i. Ba ka ƙi masoyinsu ba don kuna saɓani, wannan abu da daban. Ta yadda da za ka duba cewa yana son Ahlul Bait za ka so shi nan wannan ɓangare, amma dan ya yi maka laifi ne baka kin su, kake kin su ta wannan ɓangare, wannan wani abu ne daban, dan ka cakuɗa wannan abubuwa guda biyu. Saboda haka son masoyinsu, kuma babu abin da aka fifita irin wilaya gare su da biya gare su, saboda shi ne da shi ne za a karɓi sauran ayyuka. Min da bayanin da ya gabata mun nuni zuwa ga ruwaya da take cewa mutum ya aiki shekara 70 a jikin Ka'aba na bauta Ubangiji, sannan kuma ya zo da abin nan ƙiyayya gare su, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai karɓi aikin shi ba. Idan mun duba za mu ga hadisin da Zurara ya zo da abubuwa da yawa shi ma dangane da wannan, Cewa duk wanda ya zo da hajji ya kyautata shi, ko yi sallah ya kyautata ta, ko yi azumi ya kyautata shi, ko yi zakka ya kyautata ta, amma ya zamanto ya zo yana mai kin alayen manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, yana mai fushi da su, to zai zo ba shi da komai, ba ma za a tashe ta daga cikin masu imani ba, saboda ya kafirce wila Ahlul Bait. Kun ga ma'anar da muka ce kafiri tana zuwa da ma'anoni daban-daban. Ma'ana wanda ya kafirce wilayarsu shine kafiri da wilayarsu, amma musulmi ne, eh musulmi ne, amma ya imani da wilayarsu, a ya kafirce wilayarsu. Wannan shi da ake nufi kafiri bil wilaya, wanda ya kafirce wilayarsu. So da haka idan ka garwa ta kira shi kafiri, ma'anar kafiri wanda ya fita daga musulunci, ma'anar kafiri wanda ya kafircewa wilayar da manzon Allah ya wajabta masa yi biyayya gare ta. A ruwaya ma daga Isa bin Sarri, ita ma haka nan ta zo daga Abil Yasa, ta zo cewa ya tambaye shi dangane da shika-shikan imani, sai ya mishi bayani game da su, sai ya masa bayani asasin imani daman shahadatu Allah ila illallah wa anna Muhammadar rasulullah, da furci abin da ya zo da shi, sannan zakka, sallah, hajji, zakka, azumi da wilayar Ali Muhammad. Wanda bai imani da wannan, wanda ya yin wannan, al'amarin sai na hannun Ubangiji, ko ya azabtar da shi ko kuma ya saka masa da mummunan sakamakon abin da ya yi. In bai sani ba, Allah ne ya sani, bai sani ba. Ƙarshen ruwa take cewa duk wanda ya mutu ba shi da imami ya yi mutuwar jahiliya. Wannan ne da yawa mutane suka cakuɗe, suka rasa makoma makama a kai, suka ɗauki imami. Kun ga bambanci, Ahlul Bait sun fassara imami da imamai 12. Wanda ya mutu bai san imamin zamaninsa ba, kuma kowane lokaci na da imami. Mana wanda ya mutu a yanzu bai yi imani da Imam Mahdi ba, bai yarda da shi ba, bai miƙa wilaya gare shi ba, to ya yi mutuwar jahiliya. Da haka ne aka samu wasu musamman malaman ahlul hadis a ƙasashen daga gugubin Hanabilawa da aka fi sani yanzu da Wahabiya, suka zamanta suna rikici. An yi zaɓe shugaban ƙasa musulmi ko kafiri, sai su ce a to wanda imani, wanda ya mutu bai yi bai'a ba ya mutu jahiliya. Sun ɗauka wannan shugaba ake nufi. So da haka shikenan sai suka samu ruɗewa. Idan aka samu shugaba ba musulmi ba, sai shi ma sai su ja hadisi, wanda ya mutu bai bai'a ba ya mutu jahiliya, ma'ana sai kayi bai'a, kayi biyayya ga wannan shugaba wanda ba musulmi ba, sannan zaka shiga aljanna. So da haka sun rasa, sun gigice, sun rasa ma'anar wannan hadisi, sun rasa yadda za su iya ɗabbaka shi su fassara shi. Yayin da mazhab Ahlul Bait cikin sauƙi zai iya yi maka bayanin sa, tunda Ahlul Bait suke da haske a hannun, sun yi bayanin wanda ake nufi imamin da in ka mutu baka yi mishi bai'a ba, ka yi mutuwar jahiliya. So da haka yanzu misali a Najeriya, da shugaban ƙasa da wanda ba shugaban ƙasa ba na daga mabiya da kowa da kowa, dole bai'a ga imamin zamanin sa in yana son kada ya mutuwar jahiliya. Ba shugaban ƙasa ne imamin zamani ba, wannan ba shi da ma'ana. Allah ya ce sai ka bi wanda yake sabo sannan ka shiga aljanna, wal iyazu billah. Allah ya barranta daga wannan abu da masu jingina masa shi suke jingina masa wannan kazanta ta cewa sai ka yi biyayya ga wanda ma ba musulmi ba za ka shiga aljanna. Biyayya ga shugaban kasa wannan yana ƙarƙashin tsarin al'umma ne da ta tsara wa kanta domin ta tafi da al'amuranta daidai gwargwado bisa hankali. Wannan tsari ne wanda yake wajibi ne mutum ya kiyaye shi. Na'am, sai inda ya saba Allah nan ba zai bi ba. Misali tsari ya zo da cewa ya halatta ka sha giya ka ba wanda zai dame ka, a nan ba za ka sha giya ba. Yawwa, amma tsari ya zo da dokoki na kare dokokin ƙasa, kare tsaron ƙasa, kare wannan wajibi ne ka bi, saboda dole ne ka bi tsarin al'umma, ka kiyaye tsarin al'umma wanda ta tsara bisa hankali. Kamar da Imam Ali yake cewa dole ne al'umma ta kasance tana da jagora, barran au fajiran, ko ya kasance bar ko ya zama fajir, dole ne ya zama tana jagora. Kuma da yawa wasu abubuwan, misali za mu ga satar dukiyar ƙasa. Malamai mabiya Ahlul Bait sun haramta satar dukiyar al'umma. A baka aiki a ma'aikata ko shugaban ma'aikata ko shugaban ƙasa ko gwamna, duk dukiyar da ka sata a larar lahira za ka ci duka a kanta, za ka sha wutar jahannama a kai. Ta wani babi ne suka zo da wannan? A wannan tsarurrukan na al'umma suke magana ma, ta babin cewa dole ne kiyaye tsarin al'umma kuma yin abin nan. Domin ne ma suka haramta yin ayyuka da yawa wanda za su haramta wasu yin ayyuka. Idan mutum sun yi ayyuka da yawa za su haramta wasu yin wannan ayyuka, matuƙar akwai mai gurbi kuma ya yi dalilin rasa wasu ayyuka, to.
Shi ma bai halatta bai ayyuka da yawa. Saboda me? Saboda tsarin al'umma wajibi ne a kiyaye shi bisa hankali. Ta irin wannan yana bin tsarin al'umma ne wanda yake Allah ya ba su hankali kuma ya ba su izini su tsara al'amuransu, su san yarjejeniyar zamantakewa su, musulmin su da wanda ba musulmin su ba. Wannan yana ƙarƙashin wannan ne. Don haka shugaban kasa din ya zama musulmi, ya zama ba musulmi ba, ya zama mace, duk ba shi da matsala. Ƙarƙashin yarjejeniya ne, tsarin al'umma. Ba shi ne ɓangaren wannan hadisi ba da yake cewa wanda ya mutu ba shi da bai ya mutuwar jahiliya, da wasu jahilai, jahalatul qaum, jahilan al'umma suke a matsayin malaman al'umma, abin takaici suke shiga gidan rediyo suna ta batar da al'umma, suna dagula al'amarin al'umma ba tare sun san ma'anar abin da musulunci ya zo da shi ba. Idan suna so sun hakikanin musulunci, zo su sallama Ahlul Bait su ji hakikanin musulunci. Da haka ruwaye da yawa sun zo cewa wanda ya mutu bai san imamin zamaninsa ba ya yi mutuwar jahiliya. Imamin zamani ba lokacin manzo shine Imam Ali. Manzo shine imamin zamani, yana rasuwa Imam Ali ya bar wannan matsayi. Bayan sa shi kuma sai wasiya da Hassan, shi kuma wasiya da Hussein, har zuwa Imam Mahdi wanda Allah ya tsaye ta rayuwarsa. Idan mutum yana da wani mutane daban sai ya kawo su, amma dole ya kawo su 12, tunda manzo Allah ya ce su 12 ne: walil amr, halifofinsa, nuƙaba ɗinsa, wasiyansa, duk gashi nan cewa 12 ne. Duk musulmi sarauta 12 ne. Saboda haka idan mutum ya ce ba wa'annan ba ne, zo da 12 ya nuna nasa, wannan shine muhimmi. Idan kuma ya kasa nuna nasa, ya sallama wa'annan na Ahlul Bait domin ya tsira a cikin lahirarsa. Idan kuma bai sallama wa'annan ba, to shikenan, ya riki wanda ya ga dama, shi ya je wa kansa, hisabi yana hannunsa, ba ruwan kowa da shi, kowa ya addininsa, ba wanda zai damu wani, amma kada wani ya sauƙi wani. Idan ya riƙe wasu 12, ko da Fir'auna yana cike, ce Fir'auna ma yana cikin wannan wasu ya 12, ƙyale shi, ya riki Fir'aunan sai bauta masa, ba ruwanka. Ya bi shi, ya yi biyayya gare shi, ba ruwansa. Ko da ma ya ce Yazid yana ciki, Yazid yana ciki, ƙyale shi, ya riƙe Yazidinsa, ya bauta masa, wannan tsakaninsa da Allah ne, kabarinsa daban. Saboda haka kowa ya bi nasa ba tare wani ya takura wani ba, ba tare wani ya soki wani ba, ba tare wani ya yi izgili da na wani ba. Saboda haka wanda ya mutu ba shi da imami, ya yi mutuwar jahiliya. Saboda haka a nan ne za mu fahimci ashe kenan a cikin rukunan musulunci ba abin da ya kai wilaya muhimmanci, saboda sai da ita ne za a riƙi zakka, sai da ita ne za a karɓi sallah, sai da ita ne za a karɓi hajji, sai da ita ne za a karɓi azumi. Kuma wannan yana mana sauƙin musulunci, don musulunci abin da ya ɗora mana kenan. Sauran abubuwan dukkaninsu sai mu yi daidai gwargwadon yadda za mu iya. Musulunci bai ɗora mana wajibai da yawa ba, su kenan wajiban da ya ɗora mana. Idan wasu abubuwa sun wuce wannan, to abin nan ne. Akwai wajibai amma suna zuwa lokaci lokaci ne. Misali, amr bil ma'ruf da nahy anil munkar, daidai gwargwado da baki zaka yi in ka ga barna, in ba abi ba, baka da ikon ka sa hannu, shikenan baki ne naka. In ba hukuma ba ita ce take da ikon ta sa hannu. A jihadi, yakar wanda ya kawo maka hari, wannan wajibi ne. Wanda ya kawo maka hari ka yake shi. Wanda ya zo takura kai, hana ka yin addinin ka, yake bin ka domin ya bige ka saboda addinin ka, wajibi ne ka yake shi, kamar yadda manzon Allah ya a lokacin sa yakokin sa. So da haka wannan shine kawai ya rage. Duk abin da yake wajibi da ba lokaci lokaci ne suke zuwa, amma wannan su ne na dindindin. Su ma ba dindindin ba, hajji, zakka duk shekara ne, hajji sau ɗaya ne a rayuwa, azumi duk shekara sau ɗaya ne, sallah kullum sau biyar ne. Wannan shine. So da haka rukunan musulunci, wilaya kuma ita ba ta da iyaka, ko da yaushe ne, daga mutuwa zuwa rayuwa ne. Shi yasa sauran za mu ga suna lokaci lokaci, amma wilaya ita gaba ɗaya ne, ko da yaushe kana cikin wilaya, kana cikin soyayya ga manzon Allah da alayensa. Da wannan zan ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.